Assalamu alaikum, sunana Muhammadu Sanusi.
Sunana Abubakar Umar.
Sunana Jummai Muhammad.
Sunana Muhammad Sani.
Abubakar Musa.
Musulman duniya baki ɗaya.
Watan Ramadana wata ne mai alfarma.
Ina mai ba da shawara ga jama'a.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa
Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Ina muku albishir da shigowar watan Ramadana.
Ina mai tunatar da ku 'yan uwana musulmai.
Ciyarwa.
Ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kulle gidan wuta.
Me muke jira? Me muke jira?
Muna farin ciki da zuwan wannan watan.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Barka da wannan lokaci. Ramadan Karim.
Happy Ramadan.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Happy Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim. Ramadan Karim. Ramadan Karim.
Barka jama'ar duniya gaba ɗaya.
Assalamu alaikum, Ramadan Karim.
Wannan saƙo ne daga gidan talabijin Admas Online TV Africa. Ramadan Karim.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. Amma ba'adu, yan uwa masu sauraro da masu ganin mu, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara, muna fuskantar wata mai albarka, wata mai tattare da garaɓasa, ma'ana watan Ramadan, wanda muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da lafiya da imani da kuma ƙarfin yin wannan azumi. Kuma idan muka yi, muna roƙon Allah ya ba mu dacewa. To ina son in ɗan jawo hankalin 'yan uwa, musamman 'yan uwana wato matasa, dangane da wannan wata mai albarka. A alal haƙiƙa, magabata na ƙwarai waɗanda suka gabata sukan roƙi Allah wata 6 Allah ya nuna musu watan Ramadan. Sannan bayan an yi azumin Ramadan, suna ci gaba da roƙon Allah wata 6 Allah ya amshi azuminsu. To idan har wayannan bayan Allah waɗanda suka fi mu kusa da Allah, suka fi mu kirki, suna irin wannan aiki, wanda ya dace wannan aiki ba kamar mu, tunda mu yanzu zunubai da sabo su yi mana yawa. To farko abu da nake kira zuwa ga dukkan wani musulmi da yake fatan yin azumi shine gyara alakansa da Allah. Shine farko, alaka da Allah, ma'ana mutum ya gyara imaninsa. Duk wani abu da ya shafi shirka, mutum ya nisance shi, musamman manya-manyan shirka masu ɓata aiki. Akwai shirka na lafazi, akwai shirka na ƙuduri, akwai shirka na aiki. To waɗannan dole ne mutum ya kiyaye su. Na ƙuduri kai tsaye yakan raba mutum da musulunci. Abin da ya shafi kuma shirka na aiki shi ma, amma shirka na lafazi ne ake ɗan samu, wani wurin yana da sauƙi, wani wurin kuma ba shi da sauƙi. To wajibi ne mutum ya gyara imaninsa kafin ya fuskanci azumi. Idan muka zo nan kusa kusa a ƙasa nan cikin littafin Akhdari, malamin Akhdari na cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi. Farko abin da ya wajaba akan wanda Allah ya ɗaura masa ibada shine, ko ya ɗaura masa aiki da shauran ayyuka, shine ya inganta imaninsa. To bayan mutum ya inganta imani, sannan mala ya ce thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi, sannan ya nemi ilimin abin da zai gyara farillarsa na tilas da shi. Daga cikin farilla na tilas akwai azumi. To bayan mutum ya inganta imani, to kuma ya ƙoƙari ya san menene azumin, kuma sharuɗa na azumi. Akwai sharuɗa na wajibci, akwai sharuɗa na inganci. Sannan azumin na rukuni daga cikin rukunan musulunci. Sannan kuma wannan azumi yana da abubuwan da suke ɓata shi. Akwai abin da in ya ɓata za a yi masa kafara, akwai abin da kuma in ya ɓata za a yi ramuwa. Dole mutum ya san wannan. Sannan kuma dole ne mutum ya san abubuwan da suke sunnoni da mustahabbai na wannan azumi, wanda wannan lokaci ba zai bamu a yi bayani gaba ɗaya ba, tunda alhamdulillah malamai suna nan suna ta yaɗa da'awa ta yadda kowa zai azumi cikin abin da ya shafi wato basira, ma'ana akan ilimi. To sai dai yan uwa matasa mafi yawa a daidai wannan lokacin da ake karantar da mu yadda za mu yi ibada mu samu dacewa, za ga sun shagaltu da wasu abubuwan da ba wannan ba. To ina kira zuwa ga yan uwa matasa, wato mu shiga hayyacinmu, mu yi abin da zai amfane mu. Mu sani wannan azumi yana da ɗayan huɗu ne akan mu. Akwai waɗanda Azumin nan ba za su gan shi ba. Ana ta faɗi za shiga azumi, za shiga azumi, wani ba zai kai lokacin ba. Akwai waɗanda za a ga watan tare da su, a ce an ga wata, amma kuma za ran da za a tashi da azumin ba za a yi azumin tare da su ba. Akwai da kuma za a yi azumin tare da su, amma ba za a ƙare tare da su ba. Akwai wanda kuma za a ƙare azumin tare da su, amma shi kenan, iya azumin da za su yi kenan a rayuwarsu, ba sake maimaitawa ba. Kamar yan uwanmu da muka rasa su kafin wannan, musamman yanzu a ga duba a cikin Facebook, za ga matasa ne suke mutuwa. Kaga matashi wani ko aure bai yi ba. Saboda haka shi mutuwan nan ba wai sai mutum ya tsufa ne ko kaza ba. To amma wannan dama ce da Allah subhanahu wataala ya baka, har in ka ga an ce an ga watan azumi tare da kai, to ka gode ma Allah godiyan da kana da dukiya ne ma sai ka yi yanka, ka gode ma Allah, ka yi walima, saboda an shigar da kai cikin wannan. To dole ne mutum ya natsu. Wuraren tafsirai mutum ya dinga ƙoƙari na zuwa. Duk wurare na ayyukan ibada mutum ya yi kutsa, kuma kar a yi irin sallan azumi a fara kamar da gaske, da an yi 10 na farko kuma shi azumi sai kuma a koma baya. To ina kira zuwa ga 'yan uwa matasa a riƙe abin ka'in da na'in. Kuma duk wani damuwa da mutum yake da shi, in ya haɗa damuwan da Allah, to damuwan yana da sauƙi, dan ba abin da shi ya fi ƙarfinsa. Mu dai akwai abubuwan da suka fi ƙarfin mu kuma mun san su, amma shi Allah ba abin da ya fi ƙarfinsa. Saboda haka kuma matashi ya riƙe addini, duk da kasancewa suna ganin riƙon addini kamar wani abu ne wanda kamar yana rage mutum, a yana ɗaukaka mutum ne. Duk abin da zaka haɗa shi da addinin ka, ka riƙe shi, to abin yana da albarka kuma yana da tasiri, kuma kana da mutunci a wurin wanda shi bai da irin wannan ɗabi'a ɗin. Saboda haka musulmi ya tashi a matsayin shi na musulmi kuma ya riƙe musuluncin da ƙarfi. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya gyara halayenmu da ɗabi'unmu, kuma Allah subhanahu wataala ya azurta mu shiga wannan wata da imani da lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon yin azumin. Sannan babban abin da ake buƙata a azumi shine ana ɗaure ɗamara ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ku dubi matsayinsa, Allah ya gafarta masa abin da ya gabatar da abin da ya jinkirtar, amma duk da haka idan azumi ya zo, to yana fuskantar azumi da wani yanayi daban. Musamman 10 na ƙarshe, aka ce manzon Allah yana ɗamara, yana rabuwa da iyalansa, yana tarewa a masallaci, ba abin da yake banda ibada. To idan manzon Allah sallama wanda yake da irin wannan matsayi ya yi azumi shiri, to ai mu ne ya dace mu yi wannan shiri. Mu ko bukatunmu na duniya ma kurum ya isa ma mu natsu mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙin su. Ballantana abin da ya shafi lahira, akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai tsallake siraɗi, akwai karɓar littafi da hannun dama ko hagu, Allah ya kiyaye na mana hagu. Sannan akwai ga sunan kafin a kai ma zuwa ga aljanna. To duk wayannan abubuwa idan mutum ya tashi ya nemi sauƙin su, ko ma ya nemi Allah ya raba shi da su, to Allah mai iko ne akan komai, yana iya raba shi da su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala matasa, abin da yasa nake ta cewa matasa matasa, saboda duk wani alkhairi ana kallon matashi ne da shi. Kamar yadda su ma miyagu waɗanda suke faɗa da addini ba wanda suke son su rusa irin matashi, saboda aka rusa matashi an rusa komai. Duk abin da ba matashi a ciki, in ana ganin tsofaffi ne, to bai damun su, saboda suna ganin in suka mutu kawai abin ya mutu. To amma shi matashi ne za ga yana reviving abin, ana samu yau wani ya zo, wani ya zo, har abubuwa su ci gaba. To in suka yi nasara suka dakushe matashi, to suna ganin su yi nasara. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu iko mu kiyaye dan kallace kallace nan da ake yi na ƙwallo. A ai haƙuri. Akwai wanda na sani daga cikin matasa suna kallon ƙwallo, amma azumi ya zo suka rufe wannan kallon ƙwallon. Za a iya ai ibada ne sosai, sai su ce sai azumin kuma an ya ƙare sai a koma. To kaga wannan ma ai sun fi dan dama dama da wanda shi gaba ɗaya wani ma ana tafsiri fa yana kallon wannan ƙwallon. Kuma ga wata jarabawa da za ta iya samu wannan wasa da ake na qualify zuwa World Cup, kila ya kai har cikin azumi. To kaga wani zai barin tafsiri ma saboda shi. To kaga zaka bar tafsiri saboda wannan abun da ba shi da amfani a duniya, balantana a lahira. Me yasa na faɗi wannan? Yau in kai karanta littafin boko ya zai amfane ka a duniya, kuma in kai aiki da shi na alkhairi ma zai amfane ka a lahira. To amma ka kalli ƙwallo ka taso, sai aka ce daga ina ka fito, ya ce wallahi na fito kallon ƙwallo ne, aka ce Allah ya baka lada, ba za ka ce amin ba, saboda kai ka san ba aikin lada ne kai ba, kuma ba la'ada. Amma idan mutum ya je karanta ko da littafi ne na boko, ko bai samu lada ba zai samu la'ada. To kun ga mutum ya yi abin da ba lada ba la'ada, to musamman cikin azumi hasara yana da girma. Saboda haka ba zan cike mana wurin da bayani ba, saboda ba ni kaɗai ba ne. Ina roƙon Allah subhanahu wataala abin da ya sa na faɗi, inda na yi kuskure Allah ya gafarta mani, ya gafarta ma masu sauraro da masu ji baki ɗaya da masu gani. Sannan kuma inda na yi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada. Allah kuma ya kai mu wannan lokaci da rai da lafiya da kuma imani da kuma ƙarfin da za mu fuskanci wannan azumi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salam.